Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda a wannan karo komar mu ta yi babban kamu. Musamman masu bibiyar kafofin sadarwa na zamani za su iya gane fuskar bakonmu, kuma za su iya sani cewa ba bako ba ne a fage na al'amuran mulki da siyasa a Najeriya. Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, masu bibiyar mu suna sane da cewa shine shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya. Ya kuma riƙe mukamai a ɓangarori daban-daban na sha'anin mulki tun zamanin ma mulkin soji har zuwa farar hula, wanda idan an biyo mu kaɗan za a ji takaitaccen tarihinsa. Kafin nan, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, muna maka barka da shigowa wannan zaure namu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, barka ka dai.
Masha Allah, sunana Ibrahim Isaac dan Uwarano. Idan an biyo mu za a ji yadda shirin zai kasance. To, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kana daga cikin masu ruwa da tsaki wajen al'amuran da suka shafi mulki da siyasa a Najeriya, musamman fage da ka ɗauka a yanzu na gwagwarmaya ƙarƙashin Rundunar Adalci da tabbatar da an samu shugabanci na gari a Najeriya, yadda ake fitar da bayanai da suke iya saita alƙibla wajen fahimtar da mutane kan halin da mulkin ƙasa ke ciki da abubuwan da ya kamata su ma su yi domin inganta makomarsu. A baya-bayan nan akwai abubuwa da yawa da suke ɗaukar hankali akan al'amura da suka shafi mulki da siyasa. Amma kafin mu yi tsokaci a kansu, bisa al'adar shirin, muna jin takaitaccen tarihi na bakon da ya marabce mu domin al'umma su san cewar ga irin gwagwarmayar da aka keto a baya a wannan fage na al'amuran mulki da siyasa. Menene takaitaccen tarihin Abdulkarim Ɗayyabu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, ni dai sunana Abdulkarim Ɗayyabu, kuma an haife ni a cikin birnin Kano, kewayen Fadala, a nan unguwar Zage. Kuma na yi karatun Islamiyya na allo zuwa wani 'yan izuffuka, aka sani a makarantar boko, har na kai matsayin shiga wato makarantar koyar da malanta, Teachers College, har ta kai matsayin na je na yi malanta, na zama headmaster. Daga baya na canja layi, na karanta kasuwanci har zuwa post graduate diploma a business management. Na yi aiki a kamfani na CFAO, French company. Na zauna a ɓangaren harkokin shigo da kayan gini da sai da su da rarraba su kuma shiya-shiya a nan arewacin Najeriya musamman. Kuma na shiga harkokin kasuwanci na gidanmu da muke da alaƙa da harkar fatun damusa da kada da mesa da guza da damo da shauran makutantan irin su rabi, cita da shauransu.
Har su an yi sana'ar su?
Eh?
Har su an yi sana'ar su?
Kwarai da gaske, ai sana'ar gidanmu ce, iyaye da kakanni da kakannin kakanni. Ai magabata na fatake ne sosai yadda baka tsammani.
Masha Allah.
Muna da usulin da duk baka tsammani, in ba gidan ɗan ta da wuya ka samu wanda suka fi mu usuli mu a ɓangaren mu kuma fata. Wanda duk lokacin da aka zo daga ko ina a duniya, in Turawa suka zo siyan kayayyaki irin waɗannan, sukan je gidan sarki ne saboda samun kyakkyawan tsaro da ake kira security. Sai a kawo su gidanmu. Sannan akwai wani mahaifi na, Alhaji Yakubu Dukawa, shine mafi shahara a nan arewacin Najeriya musamman gaba ɗaya. To, aka kawo su, sukan zo su yi duk abin da a yi. To, a lokacin tunda babu mutane masu yawa da suke da karatun boko, amma mahaifina ɗan boko ne tsantsa. Sun yi karatu tare da wan Ado Bayero Turaki Maji, ajinsu ɗaya. To, kuma da ya kai gaɓar gama karatun gaba ɗaya, ya kasance ya zama yana aiki da gwamnati da Turawa da shauransu na ƙoƙarin yadda za a haƙaɓa abubuwa a nan Kano da arewacin Najeriya. To, da aga duk da sai an kawo tafinta sun zo sun fassara abubuwan da ake tsakanin Turanci da Hausa da wajen cinikin nan, kuma ana ciniki ne na ɗaukan hankali sosai da maƙudan kuɗi, a lokacin kuɗin suna da daraja. Sai ya zamana aka ta roƙon Allah, Allah da ikon sa, tunda a lokacin na taso na tadda kakanni huɗu gaba ɗaya da iyayena guda biyu, duk mun zauna da su. Har Allah ya karɓi ran kakan na ɗaya bayan ɗaya.
Kuma iyayen nasu da fara hayayyafa ma suka rinka mutuwa ɗaya bayan ɗaya.
Allahu Akbar.
Ya kasance wato Allah ya kawo shi mahaifina su ne sai ci gaba da waɗannan abubuwa kai tsaye. Zai je Turai, Spain, Italy da shauransu, ko ina ne dai da muke da alaka da kamfanonin Turawa da shauransu, su Fernando Island da shauransu a nan kusa da mu, duk abubuwa dai irin wannan. To da ifar manyanta shine aka nemi in zo in taimaka a irin wannan abubuwan nema na karaɗe abubuwa shauransu. To akan wannan dalili ne muka zama wato members na kasuwanci, wato ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano. Saboda duk lokacin za mu yi export, za mu fitar da irin waɗannan kayayyaki dan Chamber of Commerce.
Chamber of Commerce kenan.
Lokacin za mu fitar da irin kayayyakin da muke da su, irin wannan fatin damusa da kada da mesa da guza da sauran makamantan irin su, kamar na gaya maka, irin su cita, rabi, sauransu. To mukan je Chamber of Commerce mu sami clearance dan saboda a gaya wa duk duniya cewa ga wato ingancin waɗannan kaya, kuma babu wani jabu ko wani abu sauransu, a buga mana stamp da seal. To mukan biya adadin wani kuɗi. Haka mukan je ma'aikatar wato kiwon dabbobi, veterinary, su ma suka mana stampi, su yi mana seal. To su can ba kuma sai suka ce idan da za mu zama members, sai mu riƙa biyan rabin abin da muke biya. Sai muka ƙoƙari muka yi apply, muka zama members. Akwai ka'idoji duk muka cike. To shi ne fa har Allah ya sa na zama abin nan, bayan waɗansu shekaru na zama vice president, har na zo na zama deputy president. To kuma by the time da na zama deputy president ɗin nan, ya kasance an riga an mai da kasuwanci hannun 'yan ƙasa. Da yawancin kamfani, irin kamfanonin da na yawa aiki, misali kamar CMAO, su UAC, su Janhol da Bentis, PZ, Gottschalk, GBO da makwatan irin su Lever Brothers, everything da ka sani da cikin suwe duk wato hannun tura suke. Aka zo aka sai da hannun jari ga 'yan ƙasa. To daga aka sai da hannun jari ga 'yan ƙasa ɗin nan, shine fa Allah da ikonsa, mafiya yawan mutane ko kuma mafiya yawan jarin turawan nan izanto mutanenmu ne suka siya. To da aka zo da automatically shugaban UAC shi ne yake zama shugaban Chamber of Commerce, saboda irin ƙarfin jarin su da irin ƙarfinsu na harkokin cinikin da shigo da kaya da kuma produce ɗinsu a nan gida. To sai ya zamana da muka ga wannan, sai muka yi ƙoƙarin mu ga to mu kuma ya za mu yi, tunda mafiya yawan jari yanzu sun dawo hannun 'yan ƙasa, mu ga shugabancin da muka kasance da a ƙarshen Turawa da yanzu ya zama a ƙarshen mu. To sai i kasance yayin da muke ƙoƙarin mu ga mun karɓi wannan kasuwanci na shugabanci na kasuwanci na ƙungiya gaba ɗaya. Sai zama da su kuma ƙwarori suka tada ƙayar baya, suka ce ai su za su gaji Turawa. Ƙwarori a Najeriya, a Kano? Su da ba 'yan ƙasa ne 'yan ƙasa ba. Mu kuma muka zo ga ma a irin yadda muke, gashi ni kaina ga abin da muke, kuma ga gidan Ɗantata da aka san su. Shi ne sai na kirawo Ado Muhammad, ƙanin Air Vice Marshal Murtala Muhammad, wani shi Air Vice Marshal Murtala Muhammad ɗin da ya haɗa ni da shi tun ina Federal Commissioner of Housing, wannan mai ta mai haɗa ni da shi ke ba da masauki. Ya haɗa ni da Ado Muhammad, ya ce do Allah suna da kamfani ya kasa ana kiransa Dalfam, mai ƙoƙari mai rajistar ɗinsu su zama members. Aka yi hakan kuma alhamdulillahi, by the time da aka zo irin wannan, shi ma su zama well groomed. Sai nace da Allah ya zo ya raka ni gidan Aminu Ɗantata. Muka je gidan Aminu Ɗantata, coincidentally ba daɗe yin sallar asar ba. Muka je muka ce muna son mu gani shi, aka ce ai ɗazun nan da iga sallar asar ya shiga gida, kuma in ya shiga baya fitowa sai ga shi gari. An ce da Allah ya ga masa lallai lallai Abdulkarim Ɗayyabu ne ya zo yake sai ya gan shi. Aka je, Allah da ikon sa ba su mana kwanya ba, sai suka gaya masa, kuma sai gashi ya fito daga shi sai babban riga ko jamfa babu, sai dogon wando, sai singileti. Ya kasance ishe lafiya, me yake tafa da ku? Muka gaya masa gashi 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 gashi. Iza mana muka nuna masa cewa to mu irin wannan tsawon lokaci da muka ɗauka muna ganiya, a zo a ce kuma ƙwarori na zama shugabanninmu don mun kau da Turawa ta hanyar siyan hannun jari daga hannunsu, kuma a zo a ce ga gidan kuɗin da ake ji da shi duk duniya, kowa ya ji ana labarin gidan Ɗantata, musamman Afirka. To kuma a Kano a zo a ce kuma duk gaba ɗaya da mu da ku da kowa da kowa mu tafi a gidan shugabancin ƙwarori akan abin da shafi kasuwanci da masana'antu, duk da wannan tarihi da muke da shi a ƙasa. Muka ce shine muke so ka zo ka taimaka, tun da kai ɗin nan gabacin kasance kuɗin gidan Ɗantatan nan, kuma kayi ilimin zamani, kuma kayi kwamishina na kasuwanci da masana'antu, saboda ka muke so kai za mu sa a gaba ka zama shugaban nan.
Muka daki zuciyarsa inin fasa, bai taɓa tunanin za mu zo masa da irin wannan ba a ƙananan shekaru na musamman a lokacin, tun da ƙasar shekara 30 nake a lokacin. Sai ce, to bari an gaya muku abin da ba ku sani ba. Yace akwai wansa da irin su Alhaji Ahmadu Ɗantata, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Yace ya taɓa yin shugabanci na wata ƙungiya wacce ba irin wannan ta can ba kuma da yake duk duniya aka santa ba. Local. Ya ɗauki gaɓar yi mata komai, duk ya ɗauki nauyin kowa da komai, yake gudanar da duk irin abin da ke, duk abin da suke so yi musu, duk abin da suke buƙata ya ba su. Amma aka ƙare da irin zarge-zarge da abubuwa na irin halayya na mutane da sauransu, abubuwan suka tafi duk a cikin baran-baran. Ce to yanzu da an ji an ce ya zo zai karɓi wannan shugabanci na wannan babbar ƙungiya da duk duniya ake ji da ita, ba abin za a yi tunani sai a kawo irin wa'ancan maganganu a fara jefansu da ita da sauransu, a riƙa ganin kamar komai sai gidan Ɗantata. Sai muka ga kamar abin nan ya muke ciki ne. Sai kun ga bara an gaya muku, idan kuna son wannan gaganiya da kuka ta tsawon lokaci ta amfani waɗanda kuka yi domin su, ku amfana ku amfanar, sai Inuwa ya ce kai ne za ka je ka zama shugaban. Sai na ga kamar koran me yake yi, saboda na ga maka mun fi shekara 30 ba ina kai. Aƙalla ban shekara 15 ko fiye.
Allah.
Kuma ga irin tarihin gidansu, ga shi kansa abin da yi na kwamishina tsawon shekara wajen 9 a lokacin gwamnatin soja, yana ƙarƙashin Audu Bako da shauran makutan irin wannan. Sai da iga kamar abin da sai ce an ga muku gaskiya. Yace ku da gaba ɗaya da kuke ta gagane nan da aka san kuna ta gaganen nan akan wannan abu tsawon lokaci, idan aka ce wani za a ɗauko kowaye daga cikinku ba kai ba, can ba harkar shugabancin ba zai karɓu ba. Yace dalili ko shine duk gaganen da ake yi, kai ake gani a talabijin kana yin gaganen nan, kana magana kowa ina fahimta, kai ake ji a rediyo kowa ake fahimta da irin abin da yake, kai ake karanta a jarida da mujallar da sauran duk irin waɗannan abubuwa. Saboda haka in kuna son ku amfana ku amfanar, to ga hanya ita ce kai za ka zama. Ibana technical wani abu dai muka gamsu cewa ina da abin, amma kuma ni ina ganin ban taɓa tunanin irin wannan ba a kaina. Dan ce to in haka ne Alhaji, abin da muke so da kai shine sai kai mana alƙawarin idan Allah ya sa zan zama wannan abu ko na zama, duk abin da za mu yi na can ba ɗin nan ko taro ko wani abu za mu yi, sai mun yi sai ka zo mun ka halatta mun yi tare da kai. Duk da za mu je a madadin ƙungiyar 'yan kasuwan nan, sai ka zo mun tafi da kai. Duk wanda ba za mu iya zuwa ba ko don wani energetical wani abu something like that, to kai za ka je a madadin mun yi so ka zo ka ba mu hasken abin da yake ya gudana. Yace ya ji ya gani. Ilau Allah da ikonsa da aka zo sai yi wato wani kyakkyawan tsari. Kawai sai muka zo zaɓen nan, sai na ga ni anya da ni zan zama ɗan takarar shugaba da can ba. Sai aka ɗaya da Muhammad Ibrahim, mahaifin Rukayya, Professor Rukayya wacce ta yi minista na ilimi. To ka auna ita kanta shekara ta nawa na wata ban ta mahaifinta da ya girme ne nesa ba kusa ba, in ma bai haife ni ba. Aka shi zai zama muƙaddashi ne daga ni sai shi. Kuma su ba fa suka tare ne retired. Kuma ina aiki a banki as a general manager na First Bank. Sannan aka ce kuma Muhammad Zakari, wani ɗan Hadeja, wanda is permanent secretary tare da Amin Ɗantata lokacin da yana kwamishina a ministry ɗaya na Commerce and Industry, shine mataimakin ta ɓangaren kasuwanci da masana'antu. Aka ce Malam Muhammadu Ino Dutse da e-commissioner na agriculture tare da su a wannan lokaci a gwamnatin Audu Bako, shine mataimaki na ɓangaren agriculture. Sannan aka haɗa da Ado Muhammad, shi ma ya zama mataimaki. To kaga waɗannan mutane suka taru aka zaɓe na zama wannan abun, ga ilimi na kewaye da su, ga goguwa na kewaye da su, ga shekaru sun kewaye ni, ga menene, wace irin tarbiyya ce ba zan samu ba irin wannan? To Allah da ikon shi ne abin da ibani ruhin da kake ganin duk ganin da nake bana shakka kowa, saboda na taso ne da neman halali. Dama Allah ya ce ya ajiye arziki ne a siye da siyarwa. Na taso a gidan siye da siyarwa, na ci kuɗin masu siye da siyarwa. Muna neman halali mu kuma samun gurgurdan abin da Allah ya ba mu, kuma muna kyakkyawan amfani da shi ta hanyar duk abin da Allah ya ce mu yi da irin samun da muka yi.
To ta ɓangaren abin da ya shafi harkokin siyasa kuma fa?
Harkokin siyasa, wato muna tsakar da wannan shugabanci na Chamber of Commerce.
Sai kawai ya aka yi, ina ya Allah babu ya Allah, tunda farkon rayuwa ta da man ina dan matashi kafin ma in shiga harkokin kasuwanci irin wannan. Na yi alaƙa da Malam Abubakar Gumi, mun ji akan harkar fahimtar addini da i fahimci irin tunani na, kawai sai isar kafe ni. Ya yi min kyakkyawan tarbiyyar da nake tsammanin wato ba wani ɗansa ba da ya fi ni fahimta irin wannan. Ya sarƙafe ni, duk abin da za a yi sai ya zo ya neme ni. In zai zo Kano ya buga min waya, ya zo ya ɗauke ni, mu je gidan sarki, mu je gidan gwamna, mu je gidan Maitama Sule, mu je gidan wanda muka naɗa kwamitin zakka, mu je duk gashi abubuwa irin wannan. Duk malaman addini ma suke mamaki irin yadda ni nake a gurinsa, ni kuma ba malamin addini ba irin su, ni kuma ba ɗalibin wani daga cikin su ba, amma fahimta da imani da abin da aka gaya min na gamsu, nake ƙoƙarin ɗabbaka, nake abin nan. To sai ya kasance muna alaƙa da Na'ibi Wali Suleiman, shi ma dalilin Malam Abubakar Gumi. Ya kasance sai na je gun Na'ibi Wali Suleiman, Allah ya ji kansa, shi ma tsohon alƙalin alƙali a nan Kano. Nake babban limami ne na Umar bin Khattab na nan wajen Zuro.
Haka.
Ya kasance muna magana shi ma da la'asar irin haka, sai ya ce da Allah tashi mu je gidan Malam Aminu Kano. To ana tsaka da PRP ne a wannan lokaci. Muka je gidan Malam Aminu Kano, muka same shi, shi da mutane da la'asar, shi ma bayan sallar la'asar ɗin. Muka zo muka same shi, muka sallama, muka shiga. Mu biyu, daga ne sai Na'ibi Wali Suleiman. Ma sallama shi, sai alaikum salam, bismillah, sai ce da mutane suke zo, kai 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 kai, da Allah ku ku ja mana ƙofar. Kinaya dai irin cewa kamar ina so ya gana da mu. Suka rinka sallama da shi suka fita. Zo sai ce, Malam Karimu, ga mutanen ka, ga shi kaza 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 kaza, mun to shekara fiye da 30 ana ta rigima akan abubuwan da suka ɓaci a ƙasar nan, gashi aka samu mutane duk ƙasar nan ba mai masu imani da mutunci da amana irin su, kuma gashi muna ƙoƙarin mu ga ya za mu kuma ga ce duk irin wani abun ga dama ta samu, lokaci yayi, kaza kaza kaza, amma su mana yaji, sun daina zuwa kusa da mu, kaza kaza, kai kadai da zaka je ka damu da su. A'a. Ba da ni iya bani babu. Na ce to ni wannan wace irin rayuwa ce? Ni da ba harkar siyasa nake yi ba, na taso harkar kasuwanci tun farko, na yi malanta, shi ma da tushensa malantar. Ga abubuwa ga abubuwa, yanzu ya zo ya dora min irin wannan, kuma ina magana mutane suka shekara sama da 30 tare, ni kuma ban fi shekara 30 ɗin ba ma na kai daidai a wani lokacin da muka gama abin nan na zama president ɗin. Ya kasance na ce, alga ta malam, ya za a ce kana da irin mutane irin waɗannan da ku shekara fiye da 30 kuna tare sun rabu da kai, ka ce ni da ban fi shekara 30 ba in ma na kai, ka ce ni zan je in musu wata magana da zan jawo hankalin su zo akan abin da ban sani ba? Sai ya ce ba kuna tare da su a can ba a kuma ba? Kaga can ma can ba ta shigo dalilin Amin ɗanta ta kuma. Shikenan iga mun abubuwa da shauransu. Sai da ƙarshe sai na fahimci ashe su Salihu Ilyasu ne, su Abdu Samadu, su Yusuf Ali, su MT Waziri, su shi Malam Ino Dutsen. Ko Malam Ino Dutsen shine ma jagoran tafiyar komai. A gidansa ma aka kafa PRP, a gidansa ma aka kaddamar da asusun komai na taimakon. Shine ma kamar wato abubuwan da yake gudana komai da komai na PRP ya amince masa fiye da kusan kowa. To shikenan da ya ga mun, sai na jiki na ɗan sanyi, din na san su, tunda yawancin su members ɗin namu ne kamar yadda ya faɗa. Sai Allah ya tunasar da ni. Sai shi to Allah ta mala, in as much as I can go in magana da mutanen nan akan serious issues irin waɗannan, ina so in tuna maka wani abu guda ɗaya da Allah ya sanar da ni kafin a shiga gwamnatin PRP ɗin nan. Yace lecture da aka ta ƙarshe kafin a yi zaɓe a Eldorado. Allah ya sa na halarta. A lokacin da ake tsaka da abubuwa da microphone, ka ce ku ba wai sarakuna ne ba kwa so ba, ba kuma sarauta ce wai ba kwa so ba, amma da sarakuna suka lalace, yadda suka lalata sarauta shine ba ku yadda ba, sai an canja, sai an sake, sai an gyara, kaza kaza. Kai ta magana dai akan wa'annan abubuwa. Kace misali, me za a ce da sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa?
Amin.
Me za a ce da Malaki Mamudu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa? Me za a ce da Waziri Gidado, Allah ya ji kansa ya gafarta masa? Kace a zamanin su an zo an kama ko an ce kuna zagin sarakuna, an kai gaban sarki kuna zagin sarakuna, kuma da kai a ciki. Aka kai ku gaban sarki, sarki aka yi masa bayani, yace a kai ku gidan wakafi gobe a da ku. Da aka kai ku aka ajiye ku a gidan wakafi, Kafin gobe sarki kira Madaki da Waziri, ce Madaki eh, Waziri eh, waɗannan yara da suke zagi, aka ce suna zagin mu, mutanen ina ne? Aka wasafa unguwannin, unguwa kaza, unguwa kaza, unguwa kaza. Ma da sarki yayi mamaki, ce ah, unguwa kaza da guri kaza da guri kaza, wani lokaci iri kaza in mun yi hawa mukan biyo ta gurin, tsofaffi kakanninsu da iyayensu rinka leƙuwa ta taga da kan bene da hawan tsani kan soro, su rinka mana addu'a, Allah ya sa su ga annabi sun ga mu, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa mu gama lafiya kaza. Aka ce su ce Malaki eh, Waziri eh, mutanen suke mana addu'a ta fatan alheri tsakanin mu da Ubangiji, yau su suke zagin mu. Ce babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah. Ba kuɗi ake ba su ba, tursasa su ake ba suke mana addu'a, yau kuma su suke zagin mu. Akwai abin da muka yi wa Allah, ya kamata mu tunanin me muka yi wa Allah a faɗin garin nan gaba ɗaya, mu ga ya za mu koma ga Allah, mu gyara abin da muka yi, mu ta istighfari, mu daina duk irin wani abu na saɓon Allah. To kaga irin wannan ya kasance ja hankali akan wannan. Na nuna masa na ci to gashi. Sai da izo za mu yi abin nan, sai na ce to saboda haka malam, kai ka gaya min mutanen kun shekara sama da 40, 30 kuna tare. Kuma ni na yi imani ka san mutane sun sani cewa dukkan waɗannan mutane da ka wasafa min ba wani suke ganin kima nan ƙasar fiye da kai. Ba irin abin da ba su yi maka ba na biyayya. Ya aka yi suka zama haka? Sai ka tani kai kuma me ya faru tsakaninka da Ubangiji? Sai na ibi shi kansa ya zama ya shiga wani jitare haka da sauransu. To ni kuma ƙananan shekaru ina ganin Allah ne kawai in Allah ya kawo shi, tunda ban san ma za mu zo ba, ban san ma zai mu gana irin wannan ba, ni kuma san zan faɗi irin wannan. To da ƙarshe dai aka zo aka kula da sauran, ya zo nuna min gashi ga farkon farawa ito haɗa da Malam Inuwa, na je na same shi da sauransu. Malam Inuwa ya ga gashi irin abin da na zo da shi. Ya ga ga shekaru na, kuma ga matsayin Malam Aminu a gurinsu, kuma ga abubuwan da suka faru ban sani ba ne. Ɗauke ni mu je gidan Salihu, mu je gidan MT Waziri, mu je gidan wannan, mu je gidan wannan, dan isan filin ɗin abin da ya faru daga waɗansu mutane ba bakinsa ba. Da ƙarshe muka gama, sai kaf sai ya zo ya ja ni kan benen gidansa, hawa na ƙarshe, hawa na biyu. Ya ɗauko fayil fayil na correspondences da yake tsakaninsa shi kansa da Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano zai rubuta takarda a rubuce da sa da rubutun hannu, ya sa hannu. Nuna musu tun zamanin NEPU ga abin da yake faruwa, ga shi, ga shi, ga shi. Nuna min wata takarda. Ya damu wannan takarda, sai nuna min cewa gashi kwamishinan 'yan sanda ne ya rubuta musu wannan takarda cewa ana zargi su su 10 za su kashe Malam Aminu Kano.
To.
Ice kaga wani takarda? Sai da aka rubuto mana duk ɗaya bayan ɗaya, kuma aka gayyace mu, aka interrogating ɗinmu, sai aka yi releasing ɗinmu kowannen mu on bail. To yanzu muna da wannan a tsakaninmu da kwamishinan 'yan sanda, zaka ce mu zo mu bi ka gidan Malam Aminu Kano? Sai ne jikina ya yi la'asar. Na ce alaga ta malam, yanzu shi Malam Aminu Kano ya san da wannan magana a ƙasa? Ya ce Malam Audu, idan Malam Aminu Kano bai san da wannan magana ba, kai da ya amince shigo da kai magana yanzu ya shiga ka sani. Ne tashi tafi Malam Aminu, alaga ta malam, gashi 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 gashi, kana san da kaza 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 kaza. Sai tashi zumbur a fusace, ya zama furious, ya kira mutum, ya ce a je a kira kwamishinan 'yan sanda, a zo a je in kira wa'annan mutane, a zo ga su ga su ga su. Ita murna murna, gashi abubuwa an zo ƙarshe za a warware ko? Na je na ga Malam Inuwa, na ce alga ta malam, gashi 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 yadda muka da Malam Aminu Kano, cewa ya tura a kira kwamishinan sanda, ce mu je da ku, a zo a ga kwamishinan sandan, ga ku gashi, warware dishi bai san menene kaza. Malam Inuwa kallon da yi min a wannan lokacin ban taɓa ganin kallon irin wannan ba. Ya ce Malam Audu, Malam Aminu Kano ya juyo maka da tunaninka. Ya ce dan ya tura a kira kwamishinan 'yan sanda sai mu biyo ka mu je gurinsa. Ice in muka je daidai kwanar gidansa, sai 'yan bangar siyasa suka zo siyasa afka mana akan zargin da ake mana za mu kashe Malam Aminu Kano, ya za ka ƙwace mu a gurinsu? Ice in ma wannan duk ba ta samu ba. Muka zo kai tsaye, Allah ya sa ban ba kowa, muka zo muka riga kwamishinan 'yan sanda shiga falon Malam Aminu. Muna zuwa muka ga yaro zai shiga, muka ce da Allah ya ga Malam Aminu Kano ga mun zo. Yaro ina shiga, kwamishinan 'yan sanda shi kuma ya shigo. Misali fa yake faɗa. Ya zo ita da su suka gaisa, aka yi abu gashi wuri, shi ma ya zauna.
Sai coincidentally, misali, yaro ina fitowa daga gidan sai ya ce, "Ai yanzu yanzu nan Malam Aminu Kano Allah ya masa rasuwa." Idan haka ta kasance, ga mu a sauran gidansa, ga kwamishinan 'yan sanda ya zo ya same mu, ga yaro ya zo a gabansa ya ce Malam Aminu Kano ya mutu yanzu, kuma ga wacce takardar take tsakaninmu da shi.
Waye zai fidda mu?
Ya za a yi? Sai na yi collapsing. Kaji na samu wato PhD political science practical, ba tare na je wata university ba. Su ne university ɗina, su ne jami'ata. Saboda in ba wannan ka bibiye irin mutanen ba, ya za ka san wannan ilimin? Mutum ne suka san wannan magana da na sani? Kai ka sani da?
Ina.
To mutane da dubu sani ba, sai tutiya Aminu Kano, Rimi, kaza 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 kaza. To duk irin wannan abubuwa ya kasance aka zo aka waye gari, na ce, "To Malam Inuwa, alga ta malam, ya za a yi?" Ce, "Kaga Malam Audu, wannan takarda State Directorate na PRP ne suka tsara ta akan headed paper ta ofishin jiha na PRP, aka yi mana wannan ƙazafi. Yanzu in da Malam Aminu Kano bai san da ita ba, yanzu gashi ya san da ita. Maimakon ya kira kwamishinan 'yan sanda, shine national president na PRP, kuma yana da headed paper of higher capacity akan tasu, yi reference da wannan takarda da suka rubuta, kwamishinan 'yan sanda ya samu nan ɗinmu, ya yi interrogating ɗinmu, aka yi release ɗinmu a bail, ya gaya musu duk irin magana da yake so ya gaya musu inda ya kira shi, shi da mu. In ya so, in ya bashi komai a rubuce, shi kuma shi na in ya karanta ya gamsu, ya rubuto mana ɗaya bayan ɗaya cewa ya yi exonerate na, ya janye wancan zargi da ake mana na irin wancan abubuwa. Idan komai ya daidaita, kaga wanda duk yake so ci gaba da mu'amala da Malam Aminu Kano, sai mu haɗu mu je mu ci gaba da mu'amala. Ilau daga warware wannan magana zuwa mutuwarsa 'yan watanni ne, kamar wani walitaka.
Allahu
To kuma ni Allah da ikonsa, tun farkon fara gwamnatin dama mu ne sahun farko da mu aka fara Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration a Kano, binciken fili da aka yi Layola Just the Layola Commission of Inquiry tsawon shekara da ɗan kogo na abu kamar a wannan muka binciken fili, har a fadar sarki mun zauna mun yi hukunci, mun je sarakuna da irin har na taku da sauransu, duk mun jejje an yi bincike abubuwa iri daban-daban. Hatta makaho da aka ƙwace gona da sauransu, sai da muka kwato musu muka bashi. Judicial Commission of Inquiry into Plots Allocation and Land Administration in Kano. To duk irin wannan abubuwa ne wanda yake
A ƙarƙashin gwamnatin
A ƙarƙashin gwamnatin PRP. Ka gane ko? To sai i kasance abubuwa mana aka da wannan, har wannan rikici ya taso, kuma aka zo da ƙarshe dai abubuwa suka abin nan. To bacin mutuwar Malam Aminu Kano, burbushin waɗannan mutane a ƙarƙashin jagorancin General Shehu Musa Yar'adua da suke da kyakkyawan fata da akan Malam Aminu Kano, suka ga cewa gwamnatin da suka tsara ta Shehu Shagari ta kasa gudanar da abin da ya kamata a irin yadda yake akwai. Saboda an samu canji daga parliamentary system zuwa presidential system. Presidential system ya zama very costly, ya zama mai bala'in tsada, aka kasa gudanar da shi yadda ya kamata, kuma san komai irushe. Kuma ya kasance su 'yan majalisa, musamman Senate, suka rinƙa yin abu da suka ga dama. Aka zo har Senate President zai siyi jirgin sama da sunan ofishinsa. Shagari bai tashi sani ba sai lokacin da aka kawo masa wai za a fidda naira a canja shi zuwa dala a biya kuɗin jirgi. Kuma a gefe ɗaya ana zargin Bello Maitama Gwaram da yake minista na sha'anin kasuwanci da Umaru Dikko da yake transport, akan su suka dabalbala abubuwa, suka kasa fahimtar yadda za a warware abubuwa, suka sa Shagari a cikin wani. To ya kasance duk irin wannan, su Shehu Yar Musa Yar'adua suka zo suka haɗa kan mutanen arewa, suka haɗa kan mutanen arewa, suka ce gashi gashi gashi, da suna da burin su zo su sa Malam Aminu Kano a zaɓe na gaba Ya maye gurbin Shagari, in ya so a gyara structure na PRP ta ƙunshi kowa da kowa maimakon tsarin mutane da suke kamar a local areas na arewa kaɗai. Duk abubuwan nan suka taso, sai ya ce to yanzu tunda aka fara dama siyasa a ƙasar nan, da an yi NCNC NEPU Alliance. Kuma a wannan alliance da aka yi, aka rinka ta ganin baikin Malam Aminu Kano ya rungumo Inyamuri, wato Dr. Nnamdi Azikiwe, ana ganin har an ka rinka jifansa kamar ma ana nuna kamar ba baya damu da musulunci ba ko wani abu makamantan wannan. To sai aka tanin kuma gashi kwatal gwamnatin da aka ta Shagarin sai da aka haɗe da ɗan kudu dai Inyamuri Alex Ekwueme da shi Shehu Shagari. Saboda haka yanzu wa ilayi aka ce sai a je a nemi Awolowo a zo, in za ya yadda da irin tsarin za mu je masa, mu zo mu alaƙa, mu zo mu tafi tare. Aka zo ya kasance aka rubuta masa takarda da buƙatu ɗaya guda 17. Aka tura masa. Bacin tsawon lokaci ya gama studying ɗinsu komai da komai, yace ya shirya su zo zai ba su amsa. Yake Allah Allah ne da aka tashi tafiya, sakamakon waccan dama da ya kasance na kasance tsakanin waɗannan mutane, rukunin mutane na arewa da shi Malam Aminu Kano. Sai ya kasance aka zo Malam Ino Dutse shine jagorar tafiyar, aka haɗa haddani. Muka je shi ma muka sauka a Lagos, aka ajiye, aka sauka ma'anan Eko Hotel. Sannan Lateef Jakande shine gwamna, aka zo duk ba mu irin facilities da yake akwai. Ana gama sallar la'asar sai muka tafi gidan Awolowo a nan Lagos. Shi muka same shi da gwamnoni kamar su shida ne ko biyar. Ya kasance mu kuma mun tafi da su Shehu Muhammad Shanono da mutane da mun kai mu bakwai mu takwas a ƙarshen shugabancin Malam Ino. Muka je muka gaisa da Awolowo. Cewa Obafemi Awolowo ya mana maraba ta abin nan da ban sha'awa. Ya ce ya ga duk waɗannan abubuwa da aka rubutu. To daga cikin abubuwan da ya faɗa dama abu uku na farko su ne mafi muhimmanci. Cewa na farko sai in ya yadda cewa in muka yi alaƙa aka kafa gwamnati, za a zo a yi bankin musulunci a Najeriya. Na biyu, sai ya yarda mu za mu bashi wakilinmu da muka zaɓa a cikinmu ya zama mataimakinsa, ba shi zai zaɓa a cikinmu ba. Na uku, duk structure ɗin da yake da shi tun daga Action Group zuwa wannan lokaci zai rushe su, duk wanda yake son yi tafiya da shi sai ya taho tare da mu. To a daidai wannan lokacin kuma dama su Rimi da su Bazar Musa sun fara yau Malam Amin tutsu, sun je suna da progressive governance meeting tare da gwamnonin Awolowo. To kaga sai suka shawo kan wannan lamari. Suka idan su Abubakar ma su iya rigima da Malam Aminu Kano da ya zama silar zaman su gwamnoni. To idan suka je suka alaka da Awolowo aka kafa gwamnati a ƙasar nan, su da aka suka zama victim na irin wancan tafiya, ya ake ganin me zai biyo baya a gare su? To shi suka yi wannan tunanin na fikira da foresight da focus, politically and otherwise. To da ƙarshe igamsu, ice ya tura an masa bincike gida da waje da ƙasashen musulunci da ma da ba musulunci ba a yadda ake gudanar da bankin musulunci. Ice yanzu ashe akwai wannan tsarin a duniya, amma muke yin shirme. Wato compare da tsarin bankin musulunci iya da duk bankin da ake na shirme ne. Kuma kaka manta shine Federal Commission of Finance tsawon shekara 9 lokacin Gowon.
Shi
Shi Chief Obafemi Awolowo. Amma yadda ashe duk abin da ake yi na harkar kasuwanci, na harkar banki, shirme ne compare da musulunci. Yace in dai wannan haka yake, shine first priority nasa. Yace kuma tunda kuka san mutanen ku, dole kuke gani ya fita ya cancanta ya zo ya zama mataimaki na, amma ya zaɓi jihohi kaɗan, su huɗu ko biyar ba, yake cewa sai da Allah ka su wuce wannan dan ka kawo wani remote area da za ka samu ƙuri'ar da ta kamata. Ya faɗi misalin Kano da Kaduna da Bauchi da kamar ko ina da Sokoto. A ga Sokoto dan Sabo Ahmadu Bello fito, Bauchi a nan Sir Abubakar Tafawa Balewa fito. Kaga duk gurare ne wanda yake suna da ruhin siyasa. Ya farfaɗi ne gurare. Idan aka samu Muhammadu Kura daga Bauchi, aka zo aka haɗa shi.
To, da aka zo aka tsara, sai ya kira mu, a kirawo International Press Conference a nan Eko Hotel. Aka gayyaci duk ambassadors na kowace ƙasa a duniya mazauna Najeriya. I gaya musu cewa gashi ya yi baƙi, za su yi alaƙa iri kaza, kuma gashi sun yarjejeniya, idan Allah ya sa suka yi nasara suka kafa gwamnati, first and foremost abin zai fara kaddama shine bankin Musulunci. Kuma ya ba mu dama, ice duk branches ɗin da yake abin da shi da structure ɗin da yake da su a ko'ina arewa, ya kirawo su, wanda za su tafi da mu ya haɗa su da mu, wanda ba su haɗu ba karam. Aka zo aka yi kyakkyawan abu. Bacin an yi abin ya ji hankalin kowa a duniya, sai ce mu je Kaduna ma, ita ce headquarter ta Northern Region. Muka je Kaduna, akwai Daba Hotel a lokacin, aka maimaita irin wannan, duk da fa ake yi a ciki da Malam Inuwa Dutse. Ya kasance aka gama duk komai da komai, aka zo lokacin zaɓe. To, da aka zo yin zaɓen ne shine aka fara da yin maguɗin da ba a taɓa yin irinsa ba tun daga farkon Najeriya zuwa wannan lokaci.
Tarkashi.
Aka zo da ƙarshe su Baba Tope a lokacin, Ebenezer Baba Tope a lokacin yana da kayan irin na NYSC, suka to da waɗansu jigajigan matasa, aka to ga suka ɗauko duk takardun original na yin zaɓen da compare da yadda aka musanya da wasu abubuwa daban. Suka gaya wa mutanenmu da kirawo shi taron mu, shi cewa Femi Awolowo a nan, ba Ibadan bane, somewhere like that. Ya kasance suka zo suka ba da bayani cewa gashi, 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 gashi. A lokacin a nan jerin gaba daga shi sai shi Muhammadu Kura a damansa, sai Lateef Jakande a hagun ɗinsa, sai ni a hagun ɗin wato gwamnan Lagos Lateef Jakande. Aka zo suka yi wannan bayani. Sai da suka gama bayanan kaf, Awolowo iji duk ta bakinsu da inan fasa, sai ce, "To, kun ga, ina sani ba wani mahaluki da isa izo ice zai zo area nan da na yi mulki tsawon lokaci, ya ce ya cinye ta, wai har da gidana ba shi jihata." Ya ce ya tabbatar wannan wani abu ne ake so a yi tangal-tangal. Ya ce amma shi ina gudun in aka ce za a ce sai an ɗauki matakin da muke ganin za mu ɗauka ta kowane irin hali don mu nemi haƙƙinmu, to za a bawa soja dama ya fara tunanin yadda zai staging akan back. Shi kuma to him, shi a gare shi, komai lalacewa mulkin farar hula ya fi mulkin soja komai kyansa. To him, the worst of the civilian government is better than the best of the military government. If Shagari is not grateful for the 4 years he has been in government, let him continue. Shi in Shagari bai gode wa Allah da shekara 4 da ya samu yayi ba, zai ci gaba. To, da yake Allah Allah ne, mulki na iya da adalci ko da kafirci, ba yiwa da zalunci kula da musulunci. Wata 3 aka masa juyin mulki. Shi ne dalilin shiga mu duk walayin da muke ciki yanzu nan.
Ikon Allah. Tushensa kuma wannan magudi na farko da aka fara.
duk wannan Magudin da aka yi shine duk kawo wannan masifa. Aka yi juyin mulki cikin wata 3. Buhari izo, wata 20 aka yi masa juyin mulki. Babangida ina hawa, duk irinsu, duk abin da ka sani aka karɓo bashin IMF da World Bank ake tafi a ƙarƙashin. Duk abin da kake a tafiya yanzu a ƙarƙashin umarnin World Bank da inda da Bankin Duniya ne. World Bank da IMF, International Monetary Fund.
Daga cikin bayanan Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, masu bibiyar mu za su iya gane tushe ko kuma gaɓoɓin da ka samu damar taka rawa a ɓangaren harkokin mulki da siyasa a Najeriya. Ka faɗi cewar tushen dukkanin matsalolinmu matsalolin IMF da World Bank bayan an je an fara ciwo bashin su. Amma menene ya janyo zazzafar hamayya tsakanin Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu da Janar Ibrahim Badamasi Babangida?
Yawwa, alhamdulillah. Na farko, Wato na gaya maka da aka ji mulki, aka shagar ji mulki, suka kawo Buhari. Buhari daga zuwansa sai zo ya tarar ƙasa ta talauce, ta tsiyace, kamar na fara maka bayani a baya. Babu kuɗi, babu hanyar samun kuɗi, babu abinci, babu kuɗin siyan abinci. Sai aka ba shawara, aka ce a gayyato Indiyawa, za a ba su 80% na harkar noma, 80% participation, zo su yi mana noma a Najeriya. Da aka ce zo su yi mana noma a Najeriya, ɗan su wadata mana Najeriya da abinci, saboda su aka sani tarihin noma duk duniya. Sai yi gamsu, je fara wannan tunani, aka zo sai aka ba abun publicity. Ana tsaka da wannan, ga maka ina president Chamber of Commerce. Sai ga ɗalibai daga Jami'ar Bayero nan BUK, old site, sannan ba ma wancan new site. Suka zo suka tunkare, suka ce, "Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kai ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma da jihar Kano, da Commercial Hub Center for West Africa. Gashi wannan sabon shugaba na soja daga zuwansa ya ce za a gayyato Indiyawa a basu harkar noma a Najeriya don aure ta ƙasa da abinci. A matsayinka na shugaban wannan ƙungiya ta 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da harkokin noma, mene ke za ka gaya mana alfanun wannan abu in an yi? Wani irin gudunmuwa zai wa 'yan Najeriya? Me amfaninsu ga mu 'yan Najeriya?" Suka sani a cikin wani tasko, ni ma tilar fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Je na bincika tsakanin malaman addini da malaman jami'a da kuma practical farmers, musamman peasant farmers da sauransu, na sa samo duk data, na zo na haɗa. So kan da background na cewa na aiki a multinational company. Sai na ce to already na rubuta takarda, suka tara mun gangamin mutane a nan BUK, aka kira duk 'yan jaridar ƙasar nan gaba ɗaya mazauna Kano. Ya kasance aka tambaye ni, ya ce to already harkokin kasuwancin Najeriya gaba ɗaya a hannun baƙi yake, kamar na gama tun farko. Balantana masana'antu duk da musu suke da shi kafin a ce duk an sai da hannun jari. Sannan aka zo ma'adanai, daman su ake komawa aka ba lasin, su ne su zo a ba su dama su haƙa, sai abu da suka san wani ya samu lasin. Yanzu a zo a ce kuma noma wanda yake about 70 to 80%, 70 da ko zuwa 80% na 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, manoma ne, da noma muka dogara. In an gane da noman gyaɗa da auduga da harkokin albarkatun ƙasa da fata da kirgi aka gina ƙasa ma gaba ɗaya. Shi kansa no fata da kirgi ɗin ma noma ne na dabbobi da shauran irinsu. Ya kasance in aka zo aka ce yanzu bacin duk wa'ancin sun hannun baki, kuma aka ɗauki noma ka cokan aka ba wa baƙi, me ya rage wa ɗan Najeriya su yi su rayu?
aka ƙara miƙa musu,
Musamman peasant farmers, wani su daman ba su da wata rayuwa, ba su da neman komai su samu sai ta hanyar noma. Domin aka ɗauka aka ba baƙi, su kuma ba musanya musu ba, in sun noma baƙin nan su kuma da me za su yi su samu kuɗi su je su yi abincin a gurinsu? Na ce sai dai in za a yi a cikin yarjejeniyar, za a yi wani clause a ce to da abin da suka noma su bakin da aka ba 80% participation na noman nan, za a zo a ƙididdige dukkan peasant farmers, manoman da suke daman ba su da wata sana'a ta rayuwa sai wannan, a ce duk abin da suke samu na rayuwa tun daga farkon shekara zuwa ƙarshe za a ɗauki nauyinsu a basu na ci da sha da sutura, duk abin da za su yi na walwalar rayuwa na komai da komai za a ba su kyauta, saboda an karɓe sana'ar su ba a ba su wacce za su yi ba, balle na samu kuɗin da su yi su siya. Aka zo aka yi duk irin wannan ba sauransu, mutane suka zo aka ba abin publicity, abin ya shiga duniya kaza kaza. Take sai Buhari ice an soke. Ana sokewa sai aka rubuto min takarda daga ofishin Grey Longe, sakataren gwamnatin tarayya na soja na lokacin, through Chamber of Commerce. Aka ce ni Abdulkarim Ɗayyabu, Buhari ya amince an sa ni a cikin mutane bakwai wanda za mu tsara masa harkokin kasuwanci da masana'antu, Study Group on Industrial Policy. Aka rubuta aka kawo. Aka zo Aka haɗa mu da su membobin ƙarƙashin Chief Chris Ogunbanjo, Christopher Ogunbanjo, wanda yake ƙwararren lauya ne, kuma duk garin, duk ƙasar a lokacin ba mai masana'antunsa. Aka haɗa mu da su Rashid Badamasi, wani kwamishina na kuɗi a Lagos. Aka haɗa mu da wani tsohon permanent secretary na kuto transport ne da sauransu, da kuma ma'aikatan commerce and industry, suka zama sakatariyar tamu. A nan arewa daga ni sai Dr. Lema Jibrilu, mutumin Katsina mazaunin Kaduna, wani taɓa yin takarar shugaban ƙasa. Da kasance aka zo tsawon lokaci muka zaga ko ina da ina, jihohi da muke ganin concern akan abin da muke buƙata, har na ɗauko su kacokan na kawo su nan Kano. Na sauke su a Daula Hotel, sannan akwai Daula Hotel. Na kai su Marina, na kai su Makera da bakin ƙarfe ta farin ƙarfe, na kai su Majema da Dukawa, na kai su duk waɗansu 'yan gonaki da shauran, nuna musu ga irin abubuwan da muke da su aka fara Najeriya da su tun a zamanin parliamentary system, su za mu zo mu farfaɗo da su yanzu. Mu ga cewa maimakon muna shigo da abin da za mu iya yi daga Hong Kong ko Japan ko India ko China ko wata tarkacen ƙasashe, gashi mu zo mu tsara mu shi a zamanance. Kuma kafin ma a je ko ina da aka yi tunanin cewa tilas sai an samu kuɗin da za a siyo waɗannan injina za a yi, ko da intermediate technology ne, kaga ana buƙatar ta ina za a samu kuɗi. Sai aka fara tunanin yadda za a fara yin ban gishiri in baka manda, trade by barter. To shi ne fa da wannan aka rinka samun duk irin abin da muke buƙata na buƙatar yau da kullum, tun daga alkama da muke da flour mills, zuwa shinkafa da muke da masana'antun sussuka da sauransu, da irin gishiri da sukari da dai irin abubuwan da muke buƙata na rayuwa yau da kullum. Ya kasance sai mu alƙa'ida da su, mu ce to muna son abu guda kaza, adadin tan kaza, amma zan ba ku da mai ne. Ba sa da alaƙa da mai, amma su san su ciniki, sai su yi maza su yi tuntuɓi irin mutane suke da alaƙa da mai, sai da sun karɓi mai sai su ba su kuɗi. Wanda da irin wannan tsarin aka fara shigo da duk masana'antun, injinan masana'antun na Baba da Mashi ba da naira aka ba shi da wata su crude oil aka fito aka shigo masa kaya. Kuma General Muhammadu Buhari shi ya zo i buɗe ma'aikatar wannan textile ɗin ta na Baba da Mashi a nan Kano. To aka zo duk aka yi wannan. Ran da muka gama komai da komai, aka zo za mu kai rahoton nan a Dodan Barracks a Lagos. Muka je, muna zuwa aka zo shugaban ƙasa ya fitowa, aka taken Najeriya, Janar Muhammadu Buhari. Kafin mu yi magana sai ya ce ina mana albishir cewa duk abin da rahoton kwamitin da namu yi kunsa zai aiwatar da shi.
Tun kan ya ji.
Tun kafin mu gaya masa gashi mun kawo, sai ya gaya mana cewa saboda sakatariyar tamu, wato ma'aikatan Federal Ministry of Commerce and Industry ne, every kowane evening session suna ba shi brief, suna sanar da shi ci gaban da muka samu. Duk abin da gaya masa ya kama kansa, ya gamsu. Za a zo duk wannan gudanar da na zo na gaya maka, na kawo su na Marina, Majema, Dukawa, Makera, yan gonaki da sauransu, da irin abubuwan da yake akwai da tasar da suna da aka sa su a rahoton, duk sun ja hankalinsa. Da an zo zai implementing, a zo a ci gaba kullum. Duk abin da muke buƙata duka intermediate technology, machinery and equipment, har zuwa sophisticated, har zuwa kowane irin class na kowane irin masana'antu za mu shigo da su. Sannan akwai crown agents wanda sai sun yi authenticating duk abu za mu shigo da shi, tabbatar da genuinity da capacity, duk irin quality din da muke buƙata, babu magudi, babu cuta, babu cutarwa. To da aka zo ya zamana aka zo ba a daɗe ba kusa aka ce an wa Buhari juyin mulki, aka tsare shi tsawon wata 40. To from the within abu ya ɗuli, shi na fara hayaniya, na fara rigima da baban gidan naka.
To, nawa ne?
A to ai kai ka fara tambaya ta, zan yi na sani, ka gane ko?
Eh.
Ya kasance ina ta rigima, na ta rigima, na ta rigima. Ni makasudin rigima ta shine da Allah ya kaddara daga hawansa Ya yi kyakkyawan amfani da wannan report namu, an fara implementing kamar yadda muka ba da shawara, kuma kamar yadda Buhari ya mana alkawari. Da zan gane bambancin su. To sai aka dankufe wannan. Da aka dankufe wannan, wai isa ma sai aka shiga negotiating, aka ce a ciwo bashin IMF. Suka ce to sai an yi devaluation na naira, sai an rusa darajar naira, sai an yi liberalization of trade, an buɗe boda, duk abin da yake akwai mu za mu shigo da shi, ba sai mun yi ba a gida. Ko muna da kuɗin sai ko ba mu da kuɗin sai, haka za a shigo da shi, mu za mu yi komai ba. Babu ilimin sana'a sai ilimin aiki, ko babu aiki. Duk abubuwa irin wannan. To kuma ka kamanta ni fa Chamber of Commerce in Industry nake wakilta. Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture nake wakilta. Har ta kai daga wannan abubuwan da muke yi. Bashin a gwamnatin farar hula mun yi Judicial Commission of Inquiry, kuma a mulkin soja ne memba na Study Group on Industrial Policy, mu bakwai, seven man study group on industrial policy. Kasance aka yi ta wannan a haƙaƙa, aka ta haƙaƙa, shine a zo aka haɗa ni da wannan, a haɗa ni da wannan. An yi amfani da Maitama Sule, wanda yake first cousin na ne, da uwarsa da uwata uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Ya yi gyara tsakanin mai baban gida fiye da kake tunani. Na ce kai ma sai kun ɓata. Ƙarshen ta ɗin sai da suka ɓata a lokacin da suka fito da Obasanjo da Kurgu. Bacin an ɗaure shi rai da rai. Ya haɗa ni da sakataren gwamnatinsa Aliyu Jama'a. Aliyu Jama'a ya gayyace ni, ya kai ni ofis ɗinsa ran Juma'a, aka kai ni ofis ɗinsa. Muka je, akwai Bashir Dalhatu, kanan ya ba su mashi Murtala Muhammad, suna zaune a gurin jiran baki.
Tsohon ministan tama da ƙarafa.
Shi to sai muka wuce a ta gaban su, muka shiga ofishin Aliyu Jama'a, ina riƙe da hannu. Muka je har lokacin sallar Juma'a, muka je muka dawo, muna baya a mota ni da shi da direba da odile, har magarba dai muna tare shi a ofis. Muka yi sallar magarba, ina ta refreshing ɗina, ya bani duk ɗan abin da ke so, shayi, ruwa, meye da sauransu. Ƙarshe bayan sallar isha muka tafi gidansa. Muka tadda baki an cika a gidansa. Sai ya gaya mu ce muka shiga irin ɗan study room haka, ɗan guri haka na ganawa da wannan suke.
Ɗakin sirri.
Eh. Sai ce, "Alhaji Abdulkarim, abin da isa na neme ka," ya ce, "kaga gwamnati da kake ganin ta, komai girmanta, komai yawan mutanen da suke da su na ma'aikatanta, komai ƙwarewar kowane ma'aikaci a ciki, ba Allah musir ba ce. Yanzu kaga daga ni sai kai sai Allah da ya halicce mu. Kai ba a gwamnatin kake ba, amma sai Allah ya fahimtar da kai wani abun da yake a gwamnatin mu ba mu fahimta ba. Saboda haka nake roƙonka dan Allah, duk lokacin da kaga wani abin da kake ganin ba daidai ba a tattare da gwamnati, maimakon ka tafi public kai ta ganganu, ka fara tuntuɓa ta, ka sanar da ni ga fa abu kaza, ga abu kaza da shi ganin ba daidai ba. Ga lambobi na, duk inda nake a duniya, in baka same ni a wannan ba za ka same ni a wannan. Sai in ka ga ba mu iya yin komai ba, zan yi go public." Kaga ko da ƙarya ike mu ko yadda ike mu, zan ɗauka ya yarda ni ma mutum ne. The fact cewa ba a cikin masu mulki nake ba, ni kuma Allah ya munta baiwar. Hatta ma ta fita masu mulkin, tunda su za su iya kan cewa ba su fahimci abin da na fahimta ba. Kan nemi wani abun su sani da gare. Illau ba a daɗe ba shi Allah ya masa rasuwa. Aka zo aka haɗa da Alhaji Abdulkadir su Ɗan Tata. Mai Ɗan Tata yan sawo. Ya yi riƙa kawai da koma saboda mun taso tare da shi. Kakanni na, kakannin da kakansa da kakana aminan juna ne. Sun na san dangantaka tun ba a sana firamare ba. Kuma ka zo tare muke karatu, muka karatu har Teachers College tare muka zama. Da zama malamin makaranta. Amma ma makarantar lokacin Maitama Sule ina minista na Mines and Power. Da shi Abdulkadir su Ɗan Tata da ƙaninsa Usman a Maka, haka aka ce mu uku kamar gidanmu ɗaya, uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Muka je muka yi hutu irin nan vocation ɗin na wata guda a Lagos. Aka ba mu mota ta minista mai marsandi baka, aka sa direba yana zaga da mu, ina mana nuna mana. Har aka zo dai aka zo stage ɗin da izo, aka zo kowa ya zama abin da ya zama, shi bai rabu da ni ba. Duk abin da sa so sai ya zo ya neme ni. Haka mun shaƙu ƙwarai da gaske.
To sai ya kasance da aka zo za a fara siyasan nan ta 1999. Sai ya kasance izo ya dinga bi na, ya riƙa bi na, ya gayyace ni ina Abuja, ya gayyace ni gidansa, muka je cin abincin dare tun daga wajen ƙarfe 7 da wani abu sai da muka wajen ƙarfe 1. Ina jin hankalin cewa ya ji mutanen nan suna ta fafatakar ya za a yi su dawo su jawo hankali na in zo in yi alaƙar nan ta siyasa ta rasu. Suna nuna wata guguwa ko wata baiwa da Allah ya min a siyasance da shauransu, zan amfana wa ƙasar nan, zan amfana a menene kaza kaza.
Shi
Shi Abdulkadir ɗanta take gaya mu. Saboda yana da alaƙa da baban gida. Ashe Ɗantata and Sawo ɗin ma ba nasa ba ne, na baban gidan ne.
Au.
Duk sai a san nake gaya mu.
Kamfanin ma Ɗantata and Sawo ɗin?
Ɗantata and Sawo ɗin na baban gida ne, ni nake gaya maka. Abdulkadir ya mutu amma ban mutu ba, ko baban gidan bai mutu ba. Kuma gashi ne da 'ya'ya sun fi 30, ko akalla sun kai 30. Shi ke gaya mu. Ino ga kima ta, na yi president Chamber of Commerce, Industry, Mines and Agriculture, ga irin abin da aka gana yi duk duniyar nan an san ni, ga ni a America, Turai, Middle East, Far East, everywhere. Da ƙarshe na auna na ga Abdulkadir ya sani na duk ƙarfe 8 ɗin duniya in ta wuce da 'yan mintuna zai kashe wayarsa, ko uwansa ne mutu sai dai a gaya masa gobe. Amma ya kai ni har wajen ƙarfe 1 dare muna zaune akan tebur ɗin cin abinci, yana ta jin hankali na zo in yi alaƙa da baban gida. Da muka taso za mu sallama in fita zan tafi masauki na. Na ce, "Abdulkadir, in na je gida zan ga iyali na duk abin da same ni kai ne." Saboda na san irin gimar da muka da baban gida. Zo in ce za mu yi alaƙa da shi, yana da kuɗin al'umma da ya tara a hannunsa, ni kuma an yi min ƙarƙaf, ina daga cikin wanda aka tsiyata ko aka talauta.
Me aka
An yi devaluation na naira. Ya kasance na zo da LPO ta miliyan 100, zan shigo da kaya a karɓa akan 150. Na zo ba da miliyan 100 ɗin ba, abin da ke shi bai fi miliyan 70 ba. An ce banki za ta tsaya mun, sun ga zan samu riba miliyan 50, su ma samu nasa a ciki. Na zo na karɓo duk irin abu da ke wani proforma invoice, na cike duk irin abu da ke na ƙa'ida. Na yi signing confirmed irrevocable letter of credit. Na gama komai da komai, banki sun sallama, na je za su alaƙa da corresponding bank abroad, su kuma sanar da masana'anta za su ke wani manufacturing wace abubuwa, su ga musu za su gama kayan a cikin kwana 60, kuma in sun gama za a biya su a can, a aiko min da kaya, cost, insurance and freight. To duk an kasance bacin an yi haka, kawai sai na zo ban daɗe ba awanni sai aka bugo min waya daga banki misali. Aka ce, "Sir, the LC, the letter of credit da aka gama yanzu a kan dala 1 naira 1, shugaban ƙasa na soja ya canja darajar naira daga dala 1 naira 1 zuwa dala 1 naira 4 with immediate effect, nan take." Sai ka ce wani kun kun. To ga min da aka yi wannan, na karɓo LPO akan miliyan 150, zan shigo da kaya akan miliyan 100. Ni kai na miliyan 70 ne da ni, an cika miliyan 30 a banki, za a yi komai da komai. Kuma yanzu an zo an ce an ninka wannan farashin da zan yi na sau huɗu, daga dala 1 naira 1 zama dala 1 naira 4. A ina na samu wannan kuɗi? Miliyan 100 ma sai da kaka aka haɗa ta da banki da duk abin da na mallaka na gida, na kadara, na miye da shauran, na tattara na shiga shi.
Asalin laifin da ya fara yi maka kenan kai da shi.
Ai ba ni kaɗai ba, in ka auna ni waye akan sauran manyan 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanan noma da suke cewa ni ne shugabansu a Kano, the commercial lab center for West Africa, Trans-Sahara focal point. The airport of Kano shine first airport of entering into West Africa, shine farko shigowa West Africa. Ka gaya mu yanzu an yi relegated into the background. Duk baban gida, IMF, World Bank. Kuma ka je ka bincika me baban gida ya mallaka yanzu, duk wanda suka yi mulki da me suka mallaka, ya aka yi yan kasuwa suka zama suka tsiyace da aka yi privatization. Kan san abin da ke privatization?
Cefanar da kadarorin.
To, in an ce Privatization, ai private ko privatization.
gwamnati.
To, mu ne organized private sector. We are the organized private sector. Gwamnati ba private ba ce, official ce, ta kowa da kowa ce. To, da suka cewa suka sawa kansu ko ba su biya kuɗin ba, ina kuɗin? Sun sai da kadaran mu, ba su biya kuɗin ba. Sun ciyo bashi wa mu gansu ba.
Duk ƙarƙashin Babangida.
To, shi fara. Ai babban an bakin ciki shine kuma duk da aka zo maimakon ai reversing the situation, sai aka ɗora kowa ya ci gaba, shi ma ya ga yadda Babangida ima ya ba masa komai ba. Illa Sani Abacha ne masa bincike na Pius Okiba Fund Central Bank. A ga shi duk above all, Babangida ya kwashi dala biliyan 12,200 na Gulf Windfall a lokacin sai da mai. Pius Okiba Fund Central Bank, kawai kowa ya sani, in baka sani baka je ka bincika shi. Sannan da ma'aikatan Abdulsalam Abubakar aka zo aka bincika, da aka fara EFCC aka tabbatar shi kuma akwai foreign reserve. Sannan Obasanjo da izo, ka san shi kuma ga abin da ya faru, cewa ya gina gonarsa da kuɗin gwamnati. Buhari ka zuwansa ice sai da ifara mulki a 2015 ya datse kuɗin da Obasanjo yake kwasa daga gwamnati yake gina gonarsa, kuma ya gina presidential library, presidential library for private
Ikon Allah.
mutum, presidential library.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, daga waɗannan bayanai da ka bamu, daga kan shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida da ya buɗe ƙofa kamar yadda kace ta ciwo bashin IMF, zuwa kan shugabanni da suka biyo bayansa a yanzu, akwai waɗanda za ka iya cewa watakil shi ɗin zai ɗan fi su dama-dama da shi fiye da su ta fuskar nagartar mulki ko amfani da al'umma?
Ai babu dama dama ga tushe. Ai abin da zama sula yanzu yanzu sai ka za ka ce da shedan da mutane suka iya yaudara suka tafi akan layin shedanci, zan zo in ce da shedan da wani wani zai fi dama dama akan shedan.
Kenan dukan warja ce?
Ai magana ce inda kaga duk mai mulkin zai zo Najeriya, idan ba za a binciki kowa da kowa tun daga lokacin da aka fara karɓo bashin IMF ba har zuwa lokacin da Buhari gama mulki, har zuwa lokacin da Bola Tinubu ke mulkin nan yanzu, a ga duk wani riƙe kowane irin ofis na amana mai mallaka ya aka ya samu, duk wanda ba ubansa ne ya mutu ya mallaka ya samu igada ba, a kwato a ba wa mutane haƙuƙuwansu kowa da kowa, da wani aka wa ƴan uwa ko iyaye ko abokai ko su waye ma, da waɗanda aka jirkita, da waɗanda aka rushe wa masana'antu ko sana'o'i ko kasuwanci ko fatauci ko ma menene.
Raddul mazalim.
Raddul mazalim, raddul mazalim, raddul mazalim. To aka zo a yi duk irin wannan, a tabbatar wa kowa da kowa haƙƙinsa yana hannunsa. In ba haka ba, duk abin da zaka yi yaudara ne. An yi shari'ar musulunci a Najeriya, kuma yanzu da sunan musulmi da musulmi ake mulki. Da wani dalili ba za a yi gwamnatin musulunci da musulunci da musulunci da musulunci ba?
A baya bayan nan
ba za a yi shari'ar musulunci ba? Da wani dalili ba za a yi mulkin musulunci ba? Da wani dalili ba za a yi mu'amalar musulunci ba? Da wani dalili ba za a yi komai da komai a musulunci ba?
Ai, akwai da yawa, Abdulkarim Ɗayyabu.
Ina malaman addini, ina malaman da su ne magada annabawa?
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, wannan magana taka akwai da yawa da suke ganin ta saba da zahiriya na halin da Najeriya ke ciki, cewar Allah ya yi mu mabambantan ƙabilu da addini, a ce kuma an yi gwamnati ziryan ta musulunci, kamar akwai waɗanda za su ga an tauye musu haƙƙi ko?
To ina masu haƙƙin suke aka yi musulmi da musulmi shugaban ƙasa da mataimaki? Ai da an taɓa yi, Babangida iso ke. Ko da yake Allah Allah ne.
Na Abiola?
Abiola da izo, ɓacin mun an yi Abiola da baban gida Baba Gana Kingibe aka soke. Da aka zo a wannan lokacin kuma da aka yi, ba a soke ba. Saboda haka ga mutane sun yadda kenan. Ko ka manta, ko da ba wani soja ne da shi da sun daidai abin da musulmi da musulmi ne, kuma an san haka. Illa ba za ka matsa so da ka ce sai yayi kaza ba, amma wannan ta farar hula cila a matsa mata ce sai an yi kuma a musulunci ko kuma su sauka a yi musulunci.
A baya bayan nan A baya bayan nan, Abdulkarim Ɗayyabu, ƙasa ta yi babban rashi.
A yi riƙon gwamnatin musulunci.
Janar Muhammadu Buhari da ka bayar da labarin asalin kafuwar gwamnatinsa ta farko da yadda ya ƙudurci aniyar aiwatar da rahoton wancan kwamiti naku da kuka kafa don tabbatar da ingancin harkar noma da masana'antu da abubuwa masu kama da wannan. Allah ya masa rasuwa. Kuma maganganu sun biyo baya har da waɗanda ba su da daɗin ji daga 'yan ƙasa. Waɗansu suna sun yafe, waɗansu ba su yafe ba. Akwai wani darasi dangane da wannan abu da ya faru Da kake jin ya kamata a ce shugabanni wataƙila ko 'yan ƙasa ko al'umma mabiya sun yi koyi?
Alhamdulillah, ai babban darasi shine lokacin da Buhari ya zo a mulkin soja, da shi da Idiagbon a matsayin mataimaki, da Gire Longe a matsayin sakataren gwamnati, ga irin abin da yi izo duk gwamnatin gaba ɗaya ya samu duk wanda suke riƙe da kowane irin mukami ya tsare su, sai mutum uku ne ya ce ba su yi laifi ba, da Shagarin ina shugaban ƙasa, da Adamu Ciroma, da Bunyamin Usman. Duk ya tsare su. Shagari ma an tsare shi saboda dalilin tsaro. Ya kasance hatta kayan abinci da kai huɗu ake ɓoyewa sai ya tsada, isa aka riƙa faffarke store store ko kuma warehouses warehouses na mutane, aka rinka sayo da mutane akan farashin da ya kamata, ana ba wa mutane kayan kuɗin su akan yadda suka shirya ba daidai gwargwado. Duk aka gyara abubuwa daidai gwargwado. To amma da aka zo mulkin farar hula,
Amma wannan abin da ya an ce fa ya talauta 'yan kasuwa da yawa.
Ko ma me za ka ce, ba za a kusanta kuma da abin da ya biyo baya ba. Na karɓo bashin IMF da World Bank. Kuma dama ya gaji ƙasar ce a kan cewa gashi ƙasar ba komai. Tunda an samu canji daga parliamentary system zuwa presidential system, gashi har ta failing ɗin su Shagari, an zo musu juyin mulki. Saboda kaga wani abu ne wanda yake da tushe. Ya kasance kuma akalla wannan da an bari an yi implementing din, an aiwatar da wannan industrial policy, Allah kaɗai san kaɓa da Najeriya ta yi. Komai da muke buƙata za mu iya yin sa a Najeriya daidai gwargwado. Ba irin arzikin da Allah bai wa Najeriya ba da kowane irin nau'i, illa kawai Allah ya tsiyata mu da mutsiyatan shugabanni marasa amana, azzalumai, munafukai, makiya bayin Allah. Sai i kasance da aka zo mutane suka rinka tuna duk wancan abin da kake gani cewa kamar ya tsalauta mutane, suka rinka tunanin kuma wannan ɗin in ma talaucin ne, suka ce gare shi da abin da ya biyo baya, har ta kai da in an yi zaɓen an hana shi, an yi zaɓen an hana shi, har aka zo aka kai zaɓen aka bashi. Ina ya Allah ba mu yi Allah da yake Allah ya jarabe mu ne. Dama abin ashe ba a wani mutum ne na shugabanci ba, abu ne na kawai mu da muke wa Allah abin da bai kamata ba. Kamar idda Malam Aminu Kano ya ce Sarki Abdullahi Bayero ya ce akwai abin da suka yi wa Allah, Allah ya jarabe su da mutane, maimakon suna musu addu'a suka zo suna tsine musu ko suna zagin su. Sai iza mana Buhari ina hawa mulkin nan, sai iza mana ni da idona nake ganin ana sauko da shi da kan gado da kyar, ya kamu da rashin lafiya. Ina sako kafar saka ina cewa Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Aka fara fita da shi Ingila, a je isati kaza, isati kaza, sai da aka yi wani lokaci da i kwana 105, wata 3.5 ina Ingila a asibiti, bai san abin da ake yi ba. Aka zo unfortunately aka zo wani dalili wanda yake sa gaba ɗaya ma hankali ya tashi daga kan siyasar da mulkin in ba an harkar musulunci ba. Ya ɗauko ɗan wansa Mamman Daura, ɗan Malam Dauda Daura, wanda Buhari lokacin fitowarsa daga tsarewar da aka yi masa ya taɓa ɗauka na mu biye a mota 505. Sannan Malam Mamman, Malam Dauda Daura, uban Mamman Daura mahaifi, yana asibiti bai da lafiya. Ya ɗauke ni muka je zai duba shi bai lafiya. Muna shiga ɗakin da yake a asibiti, yi sallama, salamu alaikum. Shi na kashin gida akan gado haka. Ya ce alaikum salam. Sai ya ce na zo maka da Alhaji Abdulkarimu ne, zai zo yi maka, zai zo ya gaishe ka. Sai ya tashi zaune daga kwance, ya ce Abdulkarimu da yaku ya ta mun addu'a, ya ta mana, saboda shi kansa Buhari ya ɗauka rigimar da ne ta yi kamar dan shi kawai nake yi, saboda ya sani na san shi akan tsare da aka yi masa. Ni kuma a lokacin na ɗauka ma ya mutu. Ga dalili na cewa mun yi industrial policy da an implementer da mu gane bambancin ba. To sai da na ga masa, na ce kaji kaji kaji, dan ya ga mu ya ce ba a hana shi kallon talabijin ba, ba a hana shi sauraron rediyo ba, ba a hana shi karanta jarida da mujalla ba. Duk gashi gashi ina ganin irin abubuwa da nake. Shine abin da sarƙafa shi da ni. Sai iza mana wato a wannan lokaci Aka kawo Mamman Daura ɗin nan, ɗan Malam dan Dauda Daura, aka jingina wa Buhari. Aka kawo Sabi'u Yusuf, ɗan ƴar uwar Buhari, Aka ce shine PA ɗinsa da ake kira Tunde, ba fa Idiya Bomba, Sabi'u Yusuf.
Tunde.
Aka kawo su wato mutanen da aka dasa masa tun ina PTF, irin su Sarki Abba, aka ci gaba da gudanar da abubuwa da su. Aka kawo Ya'u Darazo, aka kewaye shi da su. Ya zamana ƙarshen ta duk ka je ka bincika tun daga ƙananan ma'aikata zuwa kan su Ya'u Darazo, zuwa gun Sarki Abba, zuwa gun Yusufu, shi da suke cewa Tundan, zuwa uwa uba shi Mamman Daura, meye ba su mallaka ba, ya aka yi suka samu? Kamar masu suka jaza masa rashin lafiya don su yi wannan ta'annatin. Kuma shi kansa Bola Tinubu ya sa an yi bincike, ya an faɗa adadin biliyoyi da aka ɗiba na daloli. Su suka kai ƙoƙarin su yi amfani da Emefiele, Emefiele ya amfani da su, ya sa kowa a jihunsa tun daga ƙasar har zuwa shugaban ƙasa har zuwa su da suka sa shi a gaban, ya sa su aljihu, ya abin da ya ga dama, ya san musu abin da ya san musu. Saboda haka idan Bola Tinubu ina so ya gama da duniya lafiya, isa da Allah salin alin, wa'annan duk da aka binciko aka faɗi duk irin ɓarnar da suka yi tun daga kan shi da igada na kewaye da Buhari, a bincika a gaya aka suka samu abin da suka samu, ake zargin Buhari kamar shi ne ikwasa. Ya kasance a bi kuma duk daki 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 har zuwa farkon farawa lokacin da aka fara karɓo bashin IMF, tun daga $12.2 billion Galpo windfall zuwa foreign reserve zuwa Abacha loot zuwa meye zuwa meye zuwa hami har zuwa kan shi kansa abin da aka yi a ƙarƙashinsa shi kansa Bola Tinubu yanzu. In ba haka ba, to shi kuma jira ya ga abin zai faru tun da karin duniya, ballanta mun je kiyama. Saboda haka magana ce na cewa
Shine darasin wato da shugaba ya kamata ya ɗauka.
Ah, to ai kai ya ɗauka ma mana. Ai daman ai kowane irin alheri kai, in dai kai mulki na amanar jama'a, abinda malamai suka gabar cewa da ka mutu za a tashe ka ne a cikin sarƙa fiye da yadda wato aka yi a lokacin EFCC na lokacin Nuhu Ribadu da aka ɗaure Inspector General of Police wuya da hannu da kafa. Ya kasance gaskiyarka da adalcinka su su kwance ka.
su za su kwance
Alakan wani abu mutum ya yi, Allah shi ne masanin gaibu, amma ba har a bincika me yake da shi yanzu, kuma waɗannan suka aka kewaye shi da su, ya aka suka samu wanda suke da shi. Irin wannan abubuwa ne wanda yake kuma kowa sun dai an ce Buhari ya yi rashin lafiya.
Kenan dai a
Amma an zo an ce wai dama ba Buhari ba ne, Buhari ya riga mutu tuntuni. To gun mutane yanzu wannan ba Buharin ba da suka ce wani Jibril ne daga Sudan, wato Jibril ne na Sudan ne ya mutu, amma aka binne shi a gidan Buhari yanzu.
Kenan dai a ra'ayin Abdulkarim Ɗayyabu, shi marigayi tsohon shugaba Buhari ma ba shi ya karzo man ba.
Ai tarwa'i izo aka gyara kuma aka kawo da shi.
To amma a lokacin da yake cikin hayyacinsa kuma da ƙwari na gudanar da mulki, me yasa shi bai tsawatar musu ya ɗau mataki na ladabtarwa ba?
Ya kasan halin da yake ciki. Mutum daga farkon fara aka noshi a yana cewa Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Wasan surkulun da aka yi masa.
To.
Wasan surkulun da aka yi masa. Tsafi a kasan nan.
Wata shari'ar dai sai Allah ya rake.
Ai shari'a ba kowace ma ta lahira ai sai Allah. Ai abu ne kawai abinda Allah da yake so kullum kai mutane kyakkyawan fata, kai ma kai kyakkyawan tsammani. Ba abin da rai da rahamar Ubangiji. In wani zalunci ya yi ba aje lahira kowa ya gani.
A wannan abin da ka faɗa na cewar in ana son a ga daidai sai an ɗauki wannan matakin gyaran, kana ganin abu ne mai yiwuwa musamman a ƙarƙashin gwamnatin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da ake jin shi ma yanzu ya saki layi ya ɗora akan yadda ake yi a
Ai duk abin da ka ji wani ya ce ba zai yiwu ba, to shine ba san ya yiwu. Allah ne kadai in ya faɗa a cikin Alƙur'ani ƙarar cewa abu kaza ba zai yiwu, to kakka sa ran zai yiwu da ba. Amma in ba zai yiwu ba, to jarraba. In Allah ya shigo lamarin, magana ta ƙare. Kafin shekaran jiya ba su za mu yi wannan magana ba. Wa san abin da Allah yake nufi da wannan magana da muke yi? Kai kan kabi na cewa gashi gashi gashi, ban taɓa sanin wannan gurin ba sai yau. To wa san alherin da alfanun da abin da Allah ya tanada, wannan abin zai zama wata ilima silar gyaruwar Najeriya gaba ɗaya a musuluncin, komai da komai da kowa da kowa.
Saboda haka magana ce na cewa duk wanda ke so gama da duniya lafiya, ya samu da ai sadu da Allah salin alin, to ga hanya ɗoɗar, ya dawo hanyar Allah. Duk wanda ya ce zai bi hanyar wani ba ta Allah ba, to ɓatacce ne, kuma duk wanda ya bi shi, shi ma ɓata. Allah ya kiyashe mu taɓewa.
Amin. To kafin mu sallama, lokacin mu ya kusan karewa, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, menene muhimmin saƙonka ga 'yan Najeriya, musamman mutanen Arewa, game da makomar yankin?
To ai kyakkyawan fatan da nake wa mutane shine yanzu abubuwa sun faffaru. Ka gani wanda ake duk ganin ba za su mutu ba, har a bila ma sun mutu. Ga Sani Abacha, ga Amar Musa. Baban gida yake ganin ba a mutuwa a America, matarsa ta je an dawo da gawarta. Gashi shi ko Buharin ya je Ingila ya an dawo da gawarsa. Saboda haka wannan ita mutuwa ai da shi kan kowa da kowa. Saboda haka duk abin da kake ganin, maimakon ka ringa ganin laifin wani, ka ganin ka fara tunanin naka laifin tukuna ka gyara. Abin da za ka yi magana akan na mutane shine kamar yadda Allah ko Annabi ya ce, in ka ga ana yin abin da bai kamata ba, ka hana. In za ka iya ka hana shi da hannunka shine in kana da mulki. In ba za ka iya da hannu ba, in baka da mulki, shine ka hana da baki, kamar yadda Abdulkarim Ɗayyabu yake ta fafutukai da sunan Rundunar Adalci ta Najeriya. Sai in mutum ya zama mai raunin imani, ba zai iya magana ba ma, to shi sai ya ƙi abin a zuci, bai yadda a yi da shi ba, kuma yana kyamar ana yi, ina kyamar masu yi.
Wannan shine mafi raunin imani.
Wannan shine mafi raunin imani. Allah ya kyashe mu taɓe don zama mai raunin imani. Saboda haka zan ci gaba da fafatukan nan har Allah ya kawo mu mutane suka dace, tun da gashi nan Allah ina bayyana mutane iri daban-daban, kuma daidai da ƙwaro, cinnaka da sauro da ƙuda, su kansu in Allah ya cusa wani mai mulki suka haddabe shi, sai su hana shi rayuwa kyakkyawa, ballantana kuma 'yan adam irin Abdulkarim Ɗayyabu, irin su Ɗan Bello. To dai wani abubuwa ne wanda yake in kana duk abin da kake ji, duk abin da kake ji a hannun Allah kake fa. Duka gama mun za gama kuma ka koma gungun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka so ko ka ki, ko ka da ko baka yadda ba, tila ka mutu. Kuma ko waye kai, ko dan waye kai, ko uban waye kai, ko me ka zama, baka isa ka canja irin mutuwar da Allah ya tsara maka ba, baka isa ka zaɓi irin mutuwar ba, baka isa ka zaɓi kurin zaka mutu ba. Saboda haka tila ka mutu kuma ka zo a binne ka a ramin nan irin yadda aka binne Buhari da shauran bayan Allah irinsa. Saboda haka magana ce ni cewa muna gaya musu ne don muna ƙaunar su mu haɗu a gidan rahama gaba ɗaya, amma in sun ƙi, to Allah ya kai su inda zai kai su, muna gidan rahama. Mu fatan mu Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan dukkan magabatan mu.
Amin.
Ya haɗa mana su a gidan rahama baki da Allah ya ji kan, Allah shirye mu baki ɗaya, da mu da zuri'ar mu da iyalan mu da dukkan majibanta al'amuran mu ila yawmil qiyamati. Allah ya haɗa mu gaba ɗaya a gidan rahama.
Amin ya hayyu ya qayyum. To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakon mu Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalci ta Najeriya kuma tsohon shugaban ƙungiyar masu ciniki da masana'antu, harkar noma da ma'adanai ta jihar Kano, wato Chamber of Commerce, da ma wasu damammaki da ya riƙe wajen bayar da gudunmawa ga cigaban ƙasa. Mun gode ƙwarai da gaske, Abdulkarim Ɗayyabu, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin amin, ni ma na gode, alhamdulillah.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano da na gabatar nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.